To fa, wata sabuwa. Asirin wasu 'yan ta'adda a ƙasar Nijar ya tonu, bayan da wani ɗan ta'adda ya fito a kafafen sada zumunta ya tona musu asiri. Su dai waɗannan 'yan ta'adda suna daga cikin manya-manyan 'yan ta'addan da suke kai hare-hare a ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, inda kuma wani ƙasurgumin ɗan bindiga kuma ɗaya daga cikin shugabannin 'yan ta'adda, inda ya tuba ya miƙa wuya ga jami'an tsaron sojin Nijar, inda kuma sauran ya ci gaba da tona musu asiri. Sai dai shi wannan a matsayinsa na ɗan ƙasa ya fito ya ba shi shawara, inda ya ce lallai ba wai shi kaɗai ba, duk wanda yake ɗan ta'adda, in dai har ya riga ya tuba ya daina wannan harka na ta'addanci, to lallai ya yi ƙoƙari ya kai kanshi wajen iko, wanda kuma lallai iko za su karɓe shi hannu biyu. Sannan kuma sauran 'yan ta'adda bai kamata a ce ya fito a kafafen sada zumunta ya ci gaba da tona musu asiri ba, inda ya ce yanzu idan suka ga wannan faifan bidiyo da shi wannan bawan Allahn ya fito ya tona musu asiri, a ƙarshe za su kwashe inasu inasu su bar yankin da suke zamne. Idan kuma ma suna cikin ƙasar Nijar ne, to za su kwashe inasu inasu su bar yankin Nijar. Domin ya ce lallai sun san cewar ko da wane lokaci sojawa za su iya kai musu hari kuma su kama su. Kuma lallai wannan shawarar da wannan bawan Allah ya bayar, lallai ita ce haƙiƙanin shawara ta gaskiya. Domin ko da wane lokaci 'yan ta'adda za ka ga lallai suna da informer wanda suke ba su bayanan sirri, wanda za ka ga da dama sojawa wani lokaci suna ƙoƙarin su je su kai musu hari su kama su. To amma saboda wa'innan wanda suke ba su bayanan sirri, a ƙarshe sai ka ga wa'innan 'yan ta'adda sun gudu sun canza guri. To barantana kuma shi wannan ya daga cikin dama 'yan ta'addan ne, kuma haka ta kasance shi yanzu ya riga ya tuba ya aje makamansa, amma kuma yake fitowa yana tona ma wa'innan 'yan ta'addan asiri. Idan ba ku manta ba, wata ɗaya da ya wuce baya an kai wani mummunan hari a ƙasar Mali, wanda kuma wannan hari ya tada hankalin jama'a matuƙa. Kuma sanadiyyar wannan hari, kuna gani an kashe ministan tsaro, wanda kuma lallai gwamnatin ƙasar ta nuna cewa lallai ba ta ji daɗin haka ba, wanda kuma daga baya lallai Ibrahim Traore ya nuna cewa lallai yanzu shi kanshi a ƙasarsa zai ɗauki ƙarin sojoji aƙalla mutum 100,000, wanda kuma ake ƙoƙarin su haɗa kai wayannan ƙasashe uku domin lallai su tabbatar da cewa sun yaƙi wayannan 'yan ta'addan, an kawo ƙarshen su gaba ɗaya. Abin da zai baka haushi shine su dai wannan 'yan ta'adda kullum suna ganin irin abin da shugabanni suke yi da na fararen hula da na soja akan cewar lallai ana ƙoƙarin a yaƙe su, wanda da mutanen nan suna son zaman lafiya, ni ina gani da tuni sun ajiye makamansu kuma an zauna lafiya. Kamar yadda Hausawa suke faɗa ko da wani lokaci shine zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To amma wayannan 'yan bindigan kusan za mu ce lallai su ba zaman lafiya suke so ba, su sun fi son a yi ta tashin hankali, wanda kuma kowa san cewar tashin hankali ba wata hanya ce wacce za ta ɓille ba. Duk mai bibiyan abubuwan da suke faruwa yanzu ya san cewar daga shekaru 50 zuwa yau an daɗe ana rigima a zirin Gaza, inda kuma wannan rigima ko da wani lokaci mafi yawanci ana kashe musulmanmu ne, saboda arna sun riga sun fi yawa a wannan yanki. To shi sa kake gani sun matsa wa musulmai lamba. Kuma irin wannan ƙabilanci da suke faruwa a ƙasashen duniya, kowa san cewa lallai ba abu ne mai kyau ba, domin su kansu arna akwai wanda lallai ba su yarda da tashin hankali ba, ɗaiɗaiku ne daga cikinsu wanda kuma sukan zamanto ɓata gari, inda za ka ga kullum gurin da suke shine su matsa wa musulmai, wanda kuma a ƙarshe a ta yaƙe-yaƙe. Tunda kowa san cewar babu wata ƙabila da ta isa ta kawo ƙarshen wata ƙabila. Duk wata ƙabila ta ganta a bayan ƙasa, lallai Allah ne ya halicce ta, shi kaɗai ne ya isa ya ƙarar da ita, babu kuma wanda ya isa ya ce lallai zai ƙarar da wata ƙabila. To amma da dama wasu za ka ga suna amfani da mulki na shugaban ƙasa ko gwamna ko kuma wani ƙaramin mulki wanda bai kai wannan ba, amma kuma suna cewar za su dinga amfani da wannan dama suna tada faɗan ƙabilanci, suna kama wata ƙabilar wadda suka ga ba su ƙauna suna ta kashewa. Gashi a zahiri za ka ga kowane mutum bai son abin da zai zalunce shi, to amma kuma sai ka rasa ya ake shi yake da zalunci sannan kuma yake zuwa yana yin sa. Domin yanzu za ka ga duk zaluncin da waɗannan 'yan ta'adda suke yi su ma, duk lokacin da aka ce Asirin su ya tonu, su ma fa sun shiga hannu, sai ka ga suna ta lallaɓa sojawa cewar lallai su yi musu afuwa, kuma za ka ga suna nuna cewar wannan abin kuskure ne suka yi, kuma daga yanzu ba za su ƙara ba. Wanda kuma za ka ga duk irin wannan lallaɓin da za su yi sojawa in sun riga sun shiga hannu, ba wai magana ce ta gaskiya ba. Wanda yau da a ce sojawan nan za su yi musu afuwa, wani a ranar inda zai ƙara samun dama, to sai ya je ya ƙara kai wani harin. Amma idan ya shiga hannu, sai ka ga ya fi kowa lallaɓawa, domin shi ma menene, yana da rayuwa kuma bai sa a kashe shi. To idan ka san cewar lalle wannan abu ba abu ne na daidai ba, wanda cewar in ka yi ma wani lalle ka zalunce shi ne, to kai ma ya kamata ka kiyaye kar ka zalunci wani. Domin ko da wani lokaci idan dai har ka ce za ka dinga tayar ma mutane da hankali, to dole kai ma watan wata rana hankalinka zai tashi. Domin yanzu duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya ganga yadda jami'an tsaro suke kama wayannan 'yan ta'adda, wani lokaci a yi musu kisan wulakanci, wani lokaci kuma a harbe su amma ba su mutu ba da sauran rayuwarsu. Haka za a ga an ɗebo su kamar yadda ake ɗebo shara, a zuba su a mota da yawa, wani lokaci a ɗauko su a kawo su cikin gari, inda daga baya wanda ba su mutu ba a ɗauke su a kai su asibiti domin a kula da lafiyarsu. Wanda kuma idan an kula da lafiyarsu sun samu sauƙi daga wannan lokaci, kuma za a ci gaba da gudanar da bincike ne a kansu, su faɗa asalin duk inda suka san 'yan uwansu suke, wanda kuma a ƙarshe jami'an tsaro su dinga bin su ɗaya bayan ɗaya suna kawowa. Shi da irin wannan hare-hare na ta'addanci da ake kawo a ƙasar Nijar, idan ba ku manta ba, shi kanshi kamar yadda wannan shugaban 'yan bindigan ya nuna cewar yanzu ya riga ya tuba ya kuma ajiye makamansa, zaman lafiya shi ya fi buƙata. To haka shi ma akwai ɗan bindiga wanda ake kira da Madaki, wanda kowa san cewar lokacin da aka fa gwamnati ta mulkin soja a ƙasar Nijar, yana daga cikin wanda suke kawo hare-hare, wani lokaci su fasa bututun mai, wani lokaci su kashe sojawa a ƙasar Nijar. To amma daga baya sai gashi Allah ya shirye shi, inda shi he yanzu yake fitowa ko da wani lokaci yake wa'azi cewar duk wanda ya san cewar yana da hannu a harkar ta'addanci, to lallai ya ƙoƙari ya tuba ya bari kafin lokaci ya ƙure masa. Dama ko da wani lokaci haka za ka ga malaman addini suna fitowa suna bayani, inda suke so ko da wani lokaci lallai a ce mutum ya yi farko mai kyau sannan kuma ya yi ƙarshe mai kyau, inda kuma wasu za ga a'a suna yin farko mara kyau ne amma kuma za ga sun yi ƙarshe mai kyau. Wasu kuma za ga a'a farkon su za ga sun yi farko mai kyau amma kuma ƙarshen su mai kyau. Wasu kuma a'a za ga sun yi farko mai kyau, ƙarshe mara kyau. Duk haka tana faruwa. Amma ko da wani lokaci shi dai ƙarshe mai kyau ɗin nan lallai shi aka fi buƙata lallai mutane su yi. To duk wanda aka ce maka yanzu ya saba harkar ta'addanci, yana kama mutane kullum yana kashewa, aka ce maka ya tuba, to lallai kaga ana samun lallai zai yi ƙarshe mai kyau. Kuma yanzu ire-iren waɗannan mutane 'yan ta'adda wanda za ga sun aje makamai dan kansu ba su da yawa. Mafi yawanci wasu in kaga sun aje makamai, to lallai sai 'yan asirin su ya riga ya tonu, sun riga sun shiga hannu, sun san cewar yanzu guri ya riga ya ƙure musu, babu yadda za su iya. Domin cewar ba za ka taɓa ganin cewar wannan 'yan ta'adda asirin su ya tonuwa ba sai ka kai ziyara gidan yari. To daga wannan lokaci za a gane cewa lallai 'yan ta'adda asirin su yana tonuwa 100%, inda za ka ga kullum ga su nan ana ta shigo da su yadda ka san an kawo su makaranta. Sannan kuma za ka ga wasu suna samun kuɓuta daga baya, wani in ya shekaru 20 ko shekaru 30, daga baya akan samu irin manyan ƙasa idan sun shiga gidan wannan yari, a ƙarshe sai ga ama mutum afuwa. Wani za ka ga in an mashi afuwa shikenan ba zai ƙara yadda ya wannan harkar ta'addanci ba. Wani dama za ka ga a'a ba ra'ayin kansa ne ba, wani abokin shi ne ya ja shi ya sa shi a wannan harkar ta ta'addanci, kuma tsautsayi ya sa aka kama shi aka kai shi gidan yari aka tsare shi. Dama bai taɓa samun wani jin daɗi a cikin wannan harkar ta'addancin ba. Wani kuma a'a za ka samu dama ya daɗe yana yin wannan harka ta garkuwa da mutane, ko kuma a'a ta kawo hare-hare yana kashe mutane haka kawai babu gaira babu dalili. To amma kuma yanzu lalle an kashe gidan yari ya riga ya sha wahala, to za ga sai ya tuban dole ya daina wannan abin da yake. Wani kuma a'a tun daga baya da rayuwa lafiya ƙalau ba tare da asirin ya tonu ba, to sai ga ya ma kanshi katin ta natsu, inda za ga ya bar wannan harkar ta'addanci. Sannan kuma za ga duk wanda suke ya fito ya tona asirin su, kamar yadda wannan bawan Allah ya fito ya tona asiri, wanda dama mutane da suka ga faifan bidiyon nan abin nan ya ba su mamaki matuƙa, inda ake gani yanzu wannan bawan Allah har ya iya haƙura da wannan harka na ta'addanci da kanshi ya bari ya tuba. Inda kuma wasu suke cewa ba dan Allah ne shi kanshi ya tuba ba, a'a ganin cewar gwamnatin Nijar da na Mali da na Burkina Faso tsakanin nan sun matsa ma 'yan Ta'addan nan ko da lokaci ana ta kai hare-hare, ana kama su, ana kashewa. To ana ganin cewar kamar irin wannan kashe 'yan ta'adda da ake, lallai shine yasa ya tsorata, yanzu kuma ce lallai ya tuba ya aje makamansa. Ko dai me ya faru? Tunda dai shi ya kawo makamansa da kansa ya aje, to kaga dama abin da ake buƙata kenan. Su kan sauran inda ce za su tsoro, kamar yadda wannan bawan Allah da jama'a suke zargin cewa lallai ya tsorata ne ya aje makamansa, to lallai su ma su aje makamansu. To dama haka gwamnati take buƙata ko da wani lokaci, domin zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Duk lokacin da aka ce yanzu ka tara ƙayar baya, na farko kai za ka sha wahala, sannan kuma jama'an da ka takura musu su ma za su sha wahala, domin lallai ba su taɓa san haka ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka liking. Muna godiya sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana, ku saurari wannan, za mu yi ta'aliki a kai, insha Allah.
Siya Taku, ka yi tsoron Allah. Wannan aiki da kuka yi ba aiki na mai ɗaurewa ba. Ni ina ciki, ina ciki, ni kaina ba zai hidda kaina ba. Amma mutanen Tawa, ina neman afuwarku. Wallahi tare da ni an kai ta ka har-har haka. Tare da ni an kai ta ka har-har haka. Ni insha Allah, a inda Allah ni na tuba. Tore da sun ka ce kun ka roƙi gwamna ya ce ya yahe ni. Insha Allah zai hito ibi da nuna kaina. Da wannan ba tozarci na ko kaskanci ba. Insha Allah. Isiya Taku, Bali, Kalla, Isu, Muhammadu, Mustapha. Isiya Taku, kai gemen zogi kake. Gemen zogi kake. Ni ina magana, ka san ko ne na ake magana. Ka san ke ko ne ake magana, ɗan hajiya a sunana. Ni ɗan hajiya, ni ke magana Isiya. Amma mu da ɗauko 'yan ta'adda, mu tai musu gida hayya. In mun ga akwai iko, mu ce musu akwai iko. In akwai iko, mu ce musu akwai iko. Mu sauko bindigogi cikin adaidaita, cikin
Masha Allahu, ‘yan uwa, ‘yan uwa, na farko dai, na farko abin da nake so in ce muna shine dangane da shi wannan wanda yi audio, shi kan shi yana cire da kuskure. Menene kuskure na yi? Dauri da kace ka tuba bisa ga doka ta ƙasar Nijar, har ka yi ta'addanci, ka zaka kai da kanka, kai kanka ga iko, ka ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka tuba, to ba saman réseaux sociaux za ka zakkuwa kai ta bayyana 'yan ta'adda ba. Na farko kuskuren ka shine da ka bayyana saman wannan réseaux sociaux, abi ya yaɗu ko ta ina. Waɗannan mutane za su samu wata occasion ta su tsere. Za su samu wata dama ta su tsere su bar ƙasar Nijar. Za su samu wata dama na wannan kayayyaki na ta'addanci da kace akwai gidajensu, su samu su ɓoye su kakin iko su zo inda suke. Ai dauri wanga abu da ka yi, da kace ka tuba, zuwa na za kai ka kai kanka gouvernorat in cikin Tawa kake. Ka ce kai na wane, zaman ka na kaza. Ku yi wannan abu asirance. In an ka yi shi asirance, su iko su za su zuwa ka ba da position inda wa'ancan mutane suke. Sai a zo a kama su ɗaya bayan ɗaya, su ma a matse su a ga wane ne yake sa su. Amma wanga abu da ka hito kana yi, kamar ka ce ma waɗance ne ku gudu ku tsere ne. Baka taimaka ma jami'an tsaro ba, kuma baka taimaka ma 'yan Nijar ba, sannan baka taimaka ma ƙasar ka ba. Sannan kuma wannan kuma saƙo ne na jami'an tsaro su ma. Kuma daga cikin jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Akwai mutane za su kira, su kirai ku da sunan ga 'yan ta'adda sun zaka, amma malheureusement ba ku zo ba, ɗan ta'adda zai sa maka wannan magana da ka yi, ce wani muryar wace wanga. Kai ne ka yi wattan magana ka kira yako, sai a kashe ka. Kina kamata cikin jami'an tsaro kuma ku ji tsoron Allah. Ku san da cewa yanzu Nijar tana cikin refondation. Mu kama ma shugabanninmu, mu kama ma ƙasarmu. Sannan 'yan uwa 'yan Nijar, wallahi ku cire siyasa daga cikin rayuwarku. Siyasa mugun ciwo ne. Siyasa tana kafirtar da mutum. Me yasa nace siyasa na kafirtar da mutum?
Ɗan siyasa ne zai gani adversaire ƙin shi wanda yake abun nan da shi, ɗan adawan shi, wallahi ko daidai ya yi zai nuna bai yi daidai ba. Ko Allah ya kawo wani abu, ɗan siyasa zai ce a'a, shi bai yarda da wannan ba. Kuma wanda bai yarda da ƙaddara ba, to wannan ba musulmin kirki ne ba. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu sa ƙasar mu a gaba. Akwai mutanen da suke ta ganin a'a, yanzu bari ai ta kan harin nan saboda 'yan Nijar su hito ce Tchiani ba a so nai, a zaka ai mai bori dai ya sabka. Mu sani ba Tchiani mun kai ma ba, ƙasar mu mun kai ma. Sannan ku 'yan karere waɗanda kuke kai ma 'yan ta'adda essence, waɗanda kuke game kai da 'yan ta'adda, kuma ku ji tsoron Allah. Wallahi alƙunutu tana nan. Na gani sarkin Zinder ya sa laya, ya sa Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare ƙasar mu. 'Yan uwa, ku partager au maximum. Ina muna fata alheri.
Assalamu alaikum warahmatullah. Baka baka? Kai dai direba ne. Kuma na taɓa jin wani labari a kanka. Wai an ce 'yan garkuwa sun taɓa yin garkuwa da kai, haka nan na?
Insha Allah, haka nan ne.
To ya abun ya kasance ne?
To, yanda abun ya kasance, na fito daga a Kebbi State, zan zo nan a garin Mokwa. A saman hanya na, na fito wani gari, wani ƙauye da ake ce ma Shagwa. Na biyo wata hanya inda za ta fito da ni inda za a cewa Fallagi. Na taso mai shigowa garin Fallagi a misalin ƙarfe 10:30. Ina tafiya sai na haɗu da bandits. Ina tafiya sai kawai sai na ji halbi bindigogi a saman mota na. Sai ni yadi mutum, misalin ƙarfe 10:30 na dare. Sai ni yadi mutum huɗu Fulani a gabana, kowa ne riƙe da bindiga. An yi min attack kawai in zo, in na zo kuma kawai za a halbe ni. Na ja burki na yi tsaye. Ina fitowa a mota kawai sai bugu na ji a sanda. Ina tare da mata, na ɗauko amarya. An bar mata a mota, amma an kwashe ni an je daji da ni da fasinja na namiji mutum Ba ango, daga yayan amarya ne.
ɗaya. Har da ango ma na cikin motan?
Saura mata ne. Ko da aka kai mu cikin daji a nan cikin Niger State, cikin gandun Ibi. Na cimma mutum 10 ɗaure, mu ne cikon mu 12.
A cikin daji?
A cikin dajin. Ɗaure, akwai maza cikin mu, akwai mata. Akwai mata daga cikin mace huɗu. Sauran mu cikin mu 12 ɗin ga, saura duka maza ne, mace huɗu. Haka dai suka kama kiran waya, sun ɗauke ni ranar Lahadi waye gari Atanin. Suka kira waya.
A ba da kuɗin fansa
kenan. Za a kawo kuɗin fansa. Aka yi magana da su, suka ce za a ba su naira miliyan 20 da mashin 10 da babbar waya 10. Na ce musu ba ni da wannan kuɗin, amma su taimaka su yi mana rayuwa. Suka ce a in ba wannan kuɗin duka za su kashe mu. Na ce to da Allah su yi haƙuri, amma su koma kira a yi magana. Suka kira aka yi magana, aka ce to mina na matsala, kawai sai suka kashe waya.
Su ɓarayin?
Su ɓarayin ba. Da cewa Allah aka yi ta abun ga har na yi kwana 18 ɗaure hannunsu. Ina nan zaune wurin, aka zo wayanda muke wurin muna mu 12. Aka zo aka anshi mutum huɗu. Wayan ga mutum biyu an kawo miliyan 50. Wayan ga biyu miliyan 50. Kaji miliyan 100 kenan cash. To kaga mu da ba kuɗin gare mu ba, kuma an ce sai mun kawo nan kuɗin, ya muka ya? Sai dai addu'a. To yanda abu ya kasance, ana nan, ana nan, mun yi kwana 18 da ni da ɗan uwan ɗauka na. Ina tare da su, suka ce min ni Bafulatani ne, ce a ni Bahaushe ne. Kai Bafulatani ne, ce a ni Bahaushe ne. Za ka iya wagga sana'a? Na ce ni ban iya wagga sana'a. Ni direba ne. Suka ce to ko ban iya, tun da ya aka yi na ji yaren su Fulanci? Na ce zama da su ne shi yasa na ji wannan yaren nasu na Fulanci. To shi yasa suke.
Wato kana ji yaren nasu?
Ina jin yaren su guda guda na Fulanci ba. To sai suka sa ni in kama ɗora ma waɗanda aka kamo mu ɗaure abinci. In an ba su abinci misalin ƙarfe 2 na rana, za a dafa rice, shinkafa kenan ko, namu na nan Najeriya, a can cikin dajin akwai tukunyar da ake ɗora.
Ashe kun sha daɗi.
To ba a cewa komai, ina magana daɗi, wannan abinci ba abinci ne za a ɗora, ba gishiri ba magi. Za a dafa a ba kowa ya ci. Amma sauran mutanen kowa huskokin shi ɗaure yake, waɗanda aka kamo. Amma daga cewa Ubangiji daga baya an kwance min huska, ina ganin suna ganin sun ba ni yadda ni ke dafa ma 'yan uwana wanda ɗaure abinci, ni ke ba su ruwa. A cikin wannan kuɗin da ake magana miliyan 20 da mashin 10 da waya babba waya 10 wanda za a kawo kuɗin na fansa na, sai cewa Allah abun ya dawo da ogansu ya nuna yana so na. Abu ya dawo naira 500,000 ya ce zan bayar.
Daga baya an ɗauki kuɗi, za a kawo kuɗin fansa na ranar Lahadi. An zo wani gari inda ake ce ma Wara, an hito daga Kebbi State an zo Wara, cikin Kebbi ne. Ya kira waya ya ce a koma da kuɗin nan a aje 100,000, 50,000, a zo da 450,000. Sannan ana son in koma gida.
Ok, 450,000 aka sa naka kuɗin fansan.
Kuɗin fansa.
To.
Shi kuma wancan ɗan uwan nawa, daga baya ban san abun da aka kai ƙarshe da shi ba.
Ok, ka riga shi fitowa ke.
Na riga shi fitowa daga can. Sabida shi ko na baro sun sha wuya sosai cikin wannan daji. To mun riga mun na hito kamar yau, na hito ranar Juma'a, washe gari 'yan banga sun shiga dajin kuma sun yi arangama tare da su.
To, na ji kai wani magana cewa wai sun ce ko za ka iya magana sana'an ga, to wato sun so su sa ka cikin aikin ne kai ma ka rinka yi da su.
Gaskiya ne, sun so su ɗauke ni wannan aikin. Idan na ji na ce musu ni direba ne kuma ina tuƙi. Wannan sana'a nake ba a samun kuɗi, amma ga sana'a nan in ina iyawa za su sa ni.
In ji su kenan.
In ji su kenan. Za su bani ta bindiga in riƙa, mu rinka zuwa muna ɗauko mutane, muna garkuwa da mutane, muna samun kuɗi. Ni ma ta nan Allah zai horewa za su, ni ma ta nan cikin wannan aikin zan sai ta mota. A gyan abin da muke yi da su kenan.
To, abin da nake so yanzu gare ka, wani addu'a ne za ka musu na fata alheri idan sun za su gane cewa wannan aikin da suke yi ba na alheri ba ne, su bari?
To, ni abin da nake musu addu'a, wannan aikin da suke yi, in masu shiryuwa na, Allah ka shirye su.
Amin.
In ba masu shiryuwa ne ba, Allah ka yi mana maganin su.
Amin.
Dan ba wanda zai iya mana maganin su Sai Allah.
sai Allah.
Ko ba gaskiya ba? Suna nuna cewa su ma suna tare da manyan su, suna tare da masu gidansu. Su ba wai suke zuwa su wayannan bindigogin da ake hannunsu ba, sauwa ake ana ba suna neman kuɗi suna kaiwa. Kaga ba abun da za mu ci iyaka sai dai mu yi musu fata in masu ruwa na Allah sa su yi su bari. Ko su zaman da suke ba zama ne na jin daɗin rayuwa suke ba, zama ne na wahala, tunda kana zaune cikin daji, ba ɗaki, ba wani lema haka, ba wani inuwa wanda za ka shiga ciki ka ce ka ji daɗi, ba wani abinci wanda za ka ci ka ji daɗin rayuwarka. Kai dai ga kanan kana cikin zama cikin daji. Ko su haka suke zama, mu ma haka muke zama. Mata na nan zazzaune cikin rana.
Bambancin ku da su dai kuwa an ɗaure ku, su kuma suna harkan su.
su Eh, su kuma suna sake. Mata su ba a ɗaure mata. Mata suna zazzaune gehe su, sai dai su juya fuska su kalli wata gefe. Ba za ka kalli asalin su wannan bandits kidnapping ba, sai dai ka kalli wani gehe daban, su kuma suna
Ok, ba za ka kalle su ba don ka gane cewa ko me
Eh, ba za ka ga abin da suke yi ba, kar su gane kana kallon su, domin wata rana za ka iya cewa ai kaga wani, ka san wannan barawo ne shi ya ɗauke ka. Shi ne abin da suke control a kai, sun fi son ka juya Masha Allah.
Na gode sosai.
Amin, amin.
Kare.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin.
A ƙarshe kuma kun ji irin tattaunawar da aka yi da wani bawan Allah wanda ya ci karo da 'yan ta'addan daji bayan ya ɗauko amarya, inda kuma suka buɗe mishi wuta. Yadda ya ce a lokacin lallai sun zo su kashe shi ne, to amma da yake kwanan shi bai ƙare ba, Allah ya sa bai mutu ba. Sai dai daga baya ya ce lallai sun yi ƙoƙarin su yi mishi tayi ko yana da sha'awan shiga wannan harka na ta'addanci, inda kuma ya nuna musu cewar lallai shi bai sha'awan shiga wannan harka, wanda kuma a ƙarshe dai har Allah ya kawo mishi mafita. To a nan muke roƙon Allah ya ƙara dawwamar da shi akan gaskiya. Sannan duk waɗanda suke hannun 'yan ta'addan nan, Allah ya kawo musu mafita cikin gaggawa ta hanyar da ba mu ma taɓa zata ba sun fita. Domin dai yau wannan ƙasar tamu Najeriya lallai ana cikin wani hali. Kana zaune cikin gidanka hankalinka bai kwanta ba, sannan ka tafi hanya shi ma hankalinka bai kwanta ba. Wanda suke so su shiga daji domin su ɗebo itatuwa su ma hankalinsu bai kwanta ba. Haka kullum muke fama. Ga dai shugabanni a ƙasar nan tamu Allah ya bamu kala daban-daban. To amma kuma amfanin da ya kamata a ce sun yi ma 'yan ƙasar tamu Najeriya, to kuma shugabannin ba su yi. Wanda kuma duk lokacin da kai talaka ka fito kai ƙorafi, lallai ka ga wata matsala wadda ke damun al'umma, kuma shi kanshi wannan ƙorafin sai ka ga ya zama laifi. Wanda ga shi dai mulki ne na dimokuraɗiyya, kana da dama ka fito ka faɗi albarkacin bakinka a matsayinka na ɗan ƙasa. To amma kuma yanzu ƙiri da muzu ana so a hana talakawa faɗar haka, wanda ana nufin duk irin matsalar da kuke fama da ita to sai dai ku shiru. Gashi kuma kullum kira ake idan ka ga wani abu da baka gane ba Ko kuma ka ga wasu baƙi wanda baka gane ko su waye ba, kai ƙoƙari ka sanar da jami'an tsaro domin lallai a zo a kama su a yi bincike saboda halin da aka shiga ciki. Yau kuna ganin saboda irin caɓe al'amura da muka tsinci kanmu a ciki, za ka ga duk inda za ka shiga yanzu sai dai a yi mu'amala da kai, amma ba za a taɓa amincewa da kai 100% ba. Kullum za ka ga in ka je guri ana tsoron ka, kai kana tsoron mutane. A haka fa yanzu ake rayuwa. Saɓanin da za ka ga duk inda ka shiga lafiya ƙalau, kowa zai yarda da kai kuma za a yi mu'amala ta arziki da kai, kai ba za ka yi cuta ba kuma ba za a cuce ka ba. To amma yanzu rayuwar ba haka take ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.